Ƙara lafiya shi.
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ta an shirya kurum.
Ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ya ji kan yaya. Hawo lafiya, a sako lafiya na manzon Allah. Labbaika wa sa'adaika.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Annabi ne gatanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon Sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullahi sallallahu.
Misali, akwai annabi na farko da ake ce ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ba bayanin Annabi Adam zan ba. Annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala da ya ƙirƙire shi, ya halicce shi, ya yi abin da zai a sama, ya sauko duniya, ya samu shekara 1000 a duniya. Annabi Adam yana kira kan kalmar la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Annabi Adam shekara 1000 da ya yi, an saukar mar da littattafai 10 daga sama, Allahu isa Jibrilu isaukar ma alaihi salatu wasalam. Annabi Adam a shekara 1000 da ya littafi 10 da aka bashi, ya samu mutum 40,000 masu imani. Sannan akwai ɗan Annabi Adam na cikinsa na ƙarshe, Annabi Shisu alaihi salatu wasalam. Annabi Shisu ya samu shekara 950 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu.
Muhammadur Rasulullah.
A shekara 950 da Annabi Adam ya yi, Annabi Shisu ya yi, an ba shi littafi guda 50 daga sama Allah ya saukar mar. Ga littafi 50, ga littafi 10, an ka haɗa nawa kenan? Littafi 60 Allah ya saukar wa Annabi Adam da ɗansa Annabi Shisu. Annabi Shisu a shekara 950 da yana gwagwarmaya aka ba shi littafi 50, ya samu mutum 45,000. Sannan akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Annabi Idris ya samu shekara 180 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu.
Muhammadur Rasulullah.
Annabi Idris a shekara 180 an saukar da littattafai ɗai-ɗai-ɗai guda 30 daga sama. Jibril saukar masa. Ga littafi 30, ga littafi 60, nawa kenan? 90 littafin da Allahu ya saukar daga sama. Annabi Idris ya sa mutum 180,000 masu imani. Sannan akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10 Allah ibashi. Ga littafi 10, ga littafi 90, haɗe mun nawa kenan? 100. Littafi 100 Allah ya sauko da annabawa guda huɗu a nan duniya. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu.
Muhammadur Rasulullah.
Annabi Ibrahim a wannan shekara 100 da ya yi da 45 ina kira, aka ba shi littafi guda 10, Ya sa mutum 140,000, shi ma aka ce 180,000. Kaga littafi 100, annaba guda biyar. A Taura Allah bai Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan littafi 100 da ƙwaya huɗu aka saukar a sama. To idan mun duba za mu ga cewa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam an ba shi littafi ƙwaya ɗaya, shine Alƙur'ani. Alƙur'anin nan sai ya shafa littattafan can guda 100 da ƙwaya uku. Kuma a duk annaban Allah kaf ba ɗan shekara 100. Daga ɗan shekara 500 in ka ɗauki tarihi, sai ɗan shekara 400, sai ɗan shekara 700, sai ɗan shekara 100 dubu, irin su Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ma Ƙur'ani ya ce shekararsa 50,000, kuma da shekara 40 aka aiko shi. Kaga shekararsa ɗari ba dubu ba goma Annabi Nuhu. Amma mutum nawa ya samu? Mutum 83 Annabi Nuhu ya samu, gaba ɗaya aka yi ruwan tufana. To in ka duba duk annabin da izo bayan waɗannan annabawan, annabawan nan 313 ba a kuma saukan musu da littafi ba illa guda shida ɗin nan kawai. Wayannan littattafai da aka saukar, duk annabin da izo aka ike ɗora. Misali, Annabi Suhununu da ya zo ɗorawa ya, an gane, Annabi Muhammad Tasar da ya zo ɗorawa ya, Annabi Aisha da ya zo ɗorawa ya, Annabi Iliyasa ɗorawa ya, Annabi Lugu da ya zo ɗorawa ya, Annabi Shusha ɗorawa ya, Annabi Hubaldu ɗorawa ya. Da yake duk annaban Allah kaf Yahudawa ne da Nasara, ba Larabawa. Annaba 124,000 Yahudawa ne da Nasara, ba Balarabe a cikinsu. Annaba 313 duk Yahudu ne da Nasara. Larabawan gaba ɗaya guda bakwai ne, kamar inda ya fito a bakin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Abdullahi bin Salam ya tambaye manzon Allah, ya ce, ya Rasulullah, annaba nawa ne? Yace annaba 120,000 da 24,000. Ce sadakata. Manzanni fa guda nawa ne? Ce 313. Yace a littafin ka Qur'ani akwai annaba? Manzo Allah ya ce akwai. Guda nawa ne? Ce guda 25 ne. Yace a 25 ɗin nan, annabawan nan gaba ɗaya akwai Balarabe annabi irinka? Manzo Allah ya sunku da kai dago, ya ce akwai. Guda nawa ne? Ya ce mu bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a hadisi ko hadisul qudusi ko a littafi daban, ba Yahude ne ko ba Nasare, amma ba da guda bakwai. Yace annabin Allah, za ka gan guda bakwai? Yace ɗan Salam, ba ni kunnen ka in gaya ma annabawa Larabawa mursalai guda bakwai. Yace na baka. Yace ƙirga. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Kaga wa'annan annabawan su kaɗai ne annabawa mursalai Larabawa. Amma duk annabin da ka karanta a wani littafi Ummu Zubari, za gano ƙabilar Bayahude ne ko ba Nasare, bar da ƙwaya bakwan nan. To sannan bayan haka, annabawan nan kaf da na faɗa 124,313 da na Ƙur'ani 25, ba ɗan Maka. Maka ba taɓa haihuwa annabi a cikinta ba, kaf ɗinsu gaba ɗaya. Ɗan Maka guda ɗaya tilo, Annabi Muhammadu. Shi kadai aka haifa a ƙwaryar Maka, don Allah ya nuna duniya manzan Allah da shi za a tafiya, kuma shi zai sarrafa duniya gaba ɗayanta. Annabi Muhammadu shekararsa nawa a duniya yana wa'azi? Shekara 23. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina. Shikenan ya musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. A wannan shekara 20 da kocin shekara 40 da manzon Allah ya ba ta cikin shekarun annabta, a'a, yana gwarzo mai amana, mai alkawari, mai gaskiya, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. Amma shekara 23 manzo Allah ya sarrafa duniya, ya musuluntar da ita, ya zo maka duk wanda yake maka kaga ya samu maka daƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, duk inda ya duba a maka sai ga hoton Lata ko Uzza ko Hubul ko Manata ko Buwana ko Ya'uka ko Nasara. In yi leƙa Ka'aba haka sai ga gunki ne 365 a cikin Ka'aba. Ba koyi, duk abin da yake cikin maka kaf shirka ne. Duk gidan da yake maka kuma akwai hoton gunki, banda gida ɗaya.
Shine gidan Kusayi, gidan Abdulmutallib, gidan sa Annabi Muhammadu. Amma duk Maka kaf ban ɗauke ma kowane gida ɗaya ba. Ka je ka ɗau littafin Muhammadun Rasulullahi ka karanta, ka san na faɗa na faɗan littafin don ka je kasuwa ka siyo shi. Da ka je kasuwa ka ce abban Muhammadun Rasulullahi, 01 ne za a ɗauko tun Maka tana daji ba gida ko ɗaya, da yadda ta faru da inda ta kafu ga baki ɗayanta. To in ka duba za ga cewa duk gidan da yake Maka an sa hoton gunki. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 555 ya hau kan wannan dutsen ya sama, Allah ya ɗauke shi. Yahuda da Nasara suka ce ai sun kama sun yi saliba. Allah ce a'a, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Qur'ani haka ya gaya mana, ba su kama Annabi Isa sun kashe shi ba, wa ma salabuhu, Qur'ani ce ba su yi ma cross haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗayansu mun buga misalin Isa da shi, sun kama sun tsire shi. To tun tafiyar Annabi Isa Allah ya tsayar da annabta a duniya sai da aka yi shekara 555, sannan Allah ya bayyanar da sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammad da ya zo a ɗan wannan ƙanƙanin lokacin da na faɗa 23, manzo Allah ya yaƙi ɗai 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 yaƙi guda 77. Kuma a shekara 10 ma wannan yaƙin, dan bai yaƙi a Maka ba ko guda ɗaya. Sai da ya dawo Madina, yana Maka ba ya azumin Ramadan ko ɗaya a Maka ba, sai da aka dawo Madina. Ba ya sallah guda 5 a Maka ba, sai da aka dawo Madina. A'a, ba a yi aikin haji a Maka ba, sai da aka dawo Madina. Ga Ka'abar, amma gumaka ne a cikin tawa zai kewaya ta babu. Amma da manzon Allah ya dawo Madina, a nan aka yi addini. Don ko da aya ga ta ƙarar Alƙur'ani ta sauka a Maka ba ta aiki, sai da aka dawo Madina ta kama aiki. Annabi ya yaƙi 77 a birnin Madina, guda 27 ya fita filin fafatawa, ya tura mutum 50 ayari da yaƙi, ya riƙe takobi a guda 9, ya kashe mutum ɗaya tak, shine Ubay bin Halfi. Duk wanda ya ce Annabi ya kashe wani bayan ka ce ƙarya yake, a wani littafi gani. Mutum ɗaya Annabi taɓa kashe, Ubay bin Halfi. Shi ma alƙawarin su ne da manzan Allah. In ya ga manzan Allah akan alfadararsa duldula, sai ce ya ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, kana kan wannan duldular zan tsire ka. Sai Annabi ce wa iyazu billah, kana kan jan doki ni kuma zan tsire ka. Kaga ya alƙawari Annabi yayi. Aka fito yaƙin Hunainu, aka zo za a fafata, ya fito ya ce ina ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa? Manzala yana rumfa, ice gani. Fitiyatun min ashabi Rasulullahi, wasu matasa suka ta suka ce ya Rasulullahi ga mu zaka fita. Yace a alƙawarin mu ne da shi, ku ƙyale ni da shi. Annabi alaihi salatu wasu ikawo kan alfadara duldula, Ubay bin Halfi ya hau kan bakin doki, kuma Annabi ya ce kana kan jan doki zan tsire ka, amma ga shi ya hau bakin doki. To ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tsaya, ya riƙe takobi, daga shi sai mayafi nan ɗin samadu a waje, wato dantsinan manzon Allah suna ƙyalli suna sheƙi a waje. Ubay bin Halfi ya sa sulke irin rigan nan ta ƙarfe wacce an cillo kibiya za ta doka ta faɗi ƙasa. Ya sa wandon silke, ya sa kwalkwali na silke, ya shirya kansa gaba ɗaya, ya ka takobi, ya ka garkuwa, ya riƙe, sannan ya nufo manzon Allah. Manzon Allah yana tsaye, ya tuwa a guje ka manzon Allah sara, manzon Allah ya kare kal da takobinsa. Manzon Allah shi ma ya kai mai kare, suka kai suka kawo. Jibril alaihi salatu wasa ya sauko duniya, izo kusa da Annabi Muhammadu ya tsaya, ya tsaya a bayan Annabi. Annabi kalli Ubay bin Halfi, to shi Annabi baya son kisa, shi kuma Ubay bin Halfi tunaninsa zai iya taɓa Annabi. Ya tuwa a guje kalli nan ɗin manzo Allah, ya kai suka, sai Annabi sa hannu ya riƙe mashin haka, kama a turo ma tsinke ka sa hannu ka riƙe haka haka Annabi riƙe, yayi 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 ya ƙwace ya kasa, sai Annabi ya sake shi, ya juya ba. Annabi bi shi a guje zai kai masara, sai dokin nan da yake kai sai ya gurɗe, sai ya faɗi, dokin ya kare ba tare da manzo Allah ya sare shi ba. Yana faɗuwa sai aka turo ma jan doki, sabai suka ce sadaka Rasulullahi, ya hau mutuwarsa. Dama Annabi ce kana kan jan doki zan kashe ka, wancan bakin doki ne yasa manzo Allah ya ƙyale ba a taba shi ba. Sai da hau kan jan dokin ya zariya a gaban Annabi, Annabi ikalla kawai. Sai da ya to a guje, Annabi sai ya ɗauki mashi ya haka sai ya tsaya. Jibrilu sai ya riƙe hannun manzo Allah sai ya tura mashin a nan ɗin Ubay bin Halfi. Dan shi manzo Allah bai so ma kashe shi ba.
Yana burma masa a nan sai ya shiga, sai jini bul. Yana fitowa sai ya gangara gun su Abu Sufyan. Sai Abu Sufyan ce, kai yaro ƙarami bai kai kai ba yana nema hal da kai. Ice ya fa tsire ne ya ma same ni. Ice ka je ka koma, sai kirm ya faɗo. Shine wanda manzon Allah ya taɓa kashewa akan wannan alƙawari da suka yi. To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, shi Annabi Muhammad yana da faɗi, yana da tsaho, yana da zurfi, ga kuma daɗin faɗa shi manzon Allah. Abin da za mu ɗauka yanzu, za mu ɗauki wani abu daga cikin darajojin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Da tarihi na annabi na son ɗauka dogo, amma zan datse shi a ɗauki wasu karamomi da wasu darajoji na annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mun duba za mu ga cewa yanzu ana magana akan maulidi, to yanzu mu maulidi ya fice, maulidi ya kafu a duniya, ya kafu, wannan ba magana. Birni, ƙauye, duk inda ka je yanzu ma yayin ƙaunar Annabi Muhammad ake yi. Sai muka gano addinin musulunci gaba ɗaya ba yiwa sai an sa annabi. Duk abin da za ka yi na addini in ba annabi abin Allah ba zai karɓe shi ba. In ko ba haka ba ne, ka ɗan laɓe a bayan nan ko can ko can, ka rubuto min wasiƙa ka ce ga wani abu wanda za a bauta Allah ba annabi Allah ya karɓa, ni kuma zan fitan ma da alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammadu. Babu shi, in ba annabi ba tafiya, addinin ma rushewa zai ga baki ɗaya. Yanzu za ka ji a baki na, ka san da annabi za a yi tafiyar. Ai in ba annabi ba tafiya, sai an sa manzo Allah a cikin kowane aiki yake tafiya. Kamar inda na faɗa, ba alfahari ba, wallahi laɓe ka turan yaro ƙarami kamar haka ya kawo wasiƙa nan a karanta ta, ka ce ka yi sallah ko azumi ko zakka ko haji ko ta ibada wacce ba annabi Allah ya karɓa, zan ce ƙarya ne. Ga Ƙur'ani, duk da ban haddace shi duka ba. Eh, ga Alƙur'ani. To a shine an faɗa kad ba wata ja in ja, ko akwai ja in ja? Babu. Kuma shi Ƙur'ani ɗaya ne, yanda yake a gidan ku haka yake a gidanmu. In na ja an ba haka ba ne kan ƙarasa, ka san ba haka ba ne, in haka ne kuma ka san haka yake. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Me yafi komai, me yafi komai a gun Allah wajen ibada ne? Sallah ce ko? To sallah tun daga farkon ta har ƙarshe sai ka sa Annabi Muhammadu Allah zai karɓe ta. In ba manzon Allah, Allah ba karɓar ta. Sallah ko kaga dai girman ta azamul ibadat, to annabi ya fi ta girma a gun Allah subhanahu wataala. Misali, ba mu ba da misali kaɗan akan sallar. In ka duba za ga ana kiran sallah ko ba ai? To tun daga kan Annabi Adam ba a taɓa kiran sallah a duniya ba irin wanda muke a yanzu, babu shi. Ba a taɓa iƙama a duniya ba, babu shi. An gane ai. Ba a taɓa tahiyyar sallah irin wannan wacce muke ba, babu ita. Inda akwai kuma a wani littafi take? Ni na ce babu, a kowane littafi babu. Sai a zamanin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me za mu yi ilan, me za mu sanar da kiran sallah a duniya da an ji a ce a wancan abun Allah ne ya ce abota ma a wannan lokacin, a zo a taru? Sai manzo Allah ce da sahabbai, ku bani shawara. Wani ce, ya ma'aikin Allah, da ni dan farauta ne, da aka aiko ka sai na zubar da kayan farautar na bi ka dan aka fa la ilaha illallah. Ya ma'aikin Allah, a farauta ban manta abu guda ɗaya ba, shine busa. Ni ina busa ƙahon barewa ne, a bani ƙahon barewa in busa a lokacin sallah yayi, rera shi da an ji a to sallah. Annabi ce a'a, Yahuda ne za su yi busa. Wani ce to annabin Allah, a bani ƙarfe da ƙarfe in kaɗa kyalan kyalan kyalan, da an ji a to ce a'a, Nasara ne za su yi. So ni ce ya ma'aikin Allah, a haɗa wuta mana, da hayaƙi ya tashi a toce majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Ya ma'aikin Allah, ba mu shawara. Ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah. Wannan kiran sallar da muke a duniya baya Qur'ani, baya hadisin Annabi Muhammadu. A mafarkin sabon manzon Allah ne. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab, akwai Aba Maharuza, akwai Abdullahi, akwai Aqramal Ajalani. Suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Maka, ana ɗawafi ana ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan kiran sallah ya sauka a mafarki. Suka wayi gari an yi sallah asuba, sai na Umar ce, ya nabil malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi jiya ne mafarki an ɗauke ni daga Maka Madina an kai ni Maka ina ɗawafi. Ya karanto kiran sallah, annabi ce kai, wannan kiran sallah yayi, ina Bilal ibn Rabah, a sanar da shi kiran sallah. Aka sanar da Bilal, ya zo irera rana ɗaya ta biyu.
Ya hau munbari ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo wajen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, Allahun kai na gaida kai, wannan kiran sallar da ake kuskure ne kuma ba daidai ake yi ba.
La ilaha illallah.
A'a, dandanan manzo Allah idansa ija, gashin jikin kansa itashi, tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu ibada Allah, karɓo min gyaran in gyara. Ice ai da gyaran na zo, Allah ya ce a gaya maka ina gaida kai. Bayan haka ya ake ta kwaɗa makira, ake ta kwaɗa makira, bai ga sunanka a cikin wannan kiran ba, wannan kiran sallah ai bai cika ba. A ɗauke ka a sa ka a kiran sallah in ji Allah, in ba a sa ka ba Allah ce kar a kuma kiransa shi kaɗai a duniya, sai an sa ka duk da za a yi sallah. Aka ɗauki Annabi Muhammadu aka sa shi. Jibril ce ya Rasulullahi, idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A an wa Allah wannan an haɗa ka da shi, Allah ce to ai kiransa a sallah, amma in aka zare ka a kiran sallah, Allah ce kada wani masallaci kuma kiransa shi kaɗai, dan kai ka zo da shi, ka zo da ibadar, ka koyar da ibadar, dan me kuma za a ibadar babu kai? Ga manzo Allah ya fati, amma duk masallacin da za a kiran sallah a duniya sai an kira annabi, ko ba a kiransa? In ma aka yi kiran sallah bai, sai mu ce kai sako da Allah, Allah ma an kiransa shi kaɗai ya ce baya buƙata.
Gaske.
Sai an kara shi da wannan shugaban bayin nasa, shi ya haɗa kansa da shi, kuma sai da shi za a yi tafiyar.
Salatu wassalam.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Duk Ƙur'ani kaf Ƙur'ani ba inda Allah ya ce kai masa sallah raka'a biyu, inda akwai ina hafizi?
Ƙara lafiya.
Eh man, ki fito ya gaya mun a Ƙur'ani inda Allah ya ce kai sallah raka'a biyu, ko Allah ya ce kai sallah raka'a huɗu ta asuba, ko ya ce kai sallah huɗu ta la'asar, ko kai uku magariba, ko hudun sha, tana jikin Annabi Muhammad, a jikinsa aka yi kofin. Shi ya fito ya haka inuna duniya, sai aka yi haka. Me wannan? Aka ga ya tsaya, ya karatu, ya ruku'i, ya ɗago, ya sujada, aka ce to wannan ce sallah abin da Allah yake so. Duk duniya ba mai sallah sai Annabi Muhammadu. Kowa sai dai koya a jikinsa. Sallah sai dai ka jajjona ta, in jona jona ne, ko ni zan jona ma sallah yanzu a Qur'ani izu 60 zan jona ma ita, amma da inda Allah ya ce ka tsaya ka yi karatu a sura ɗaya ko a wani izu da suke cikin Qur'ani, ka tsaya ka yi karatu, ka yi ruku'i, ka ɗago, babu. Sai jona jona ka tafi can surar ka ɗauko. Misali, in na ce ma me dalilin tsayuwa a sallah, me zaka ce? Sai ka ce Allah ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Haka Qur'ani ce, ku tsaya gaban Allah qanitina haka, kuna masu biyayya. Kaga ka samu dalilin tsayuwa a cikin sallah. To tsaya ka ji, ka ji ɗaya ko? In an tsaya a sallah me za a yi? Ana fuskantar alƙibla ko ba a yi? Sai Allah ya ce fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. Ya Annabi Muhammadu, sai ta fuskar ka hanyar masallacin Ka'aba nan kenan. Kaga biyu. To me ya kawo wa qumu lillahi da fa walli wajhaka? Ba gude suke ba, ko gude suke? Waccan tana can, wannan tana can. Kaga na ce jone jone ne, kaga na jona. To idan har na fuskanci alƙibla haka na samu tsayuwa, sai me zan yi? Sai kabbara. Ai sai kabbara harama ko? Me Allah ya ce? Wa kabbirhu takabira, ku girmama Allah a sallah. Me ya kawo kabbiru takabira da fa walli waje haka shadar masajidil haram? Kaga ita tana can, ita ma tana can. Sai me za a yi? Sai karatu. Mai Qur'ani ce faqara umma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauka a cikin sallah cikin Qur'ani. Sai Annabi ce to ku tsaya ku ji, ba komai za ku karanta ba. Annabi da ya tsaya haka sai karanta Fatiha, sai ce wannan Fatiha din ita ce ummul Qur'an, ita ce uwar Qur'ani. In ba ita ba sallah, sai an kawo ta. Ko takarda za ka duba sai ka kai daga alhamdu zuwa wala dalin. Sannan in ka ce qul huwallahu ahad za ka yi sallah. Iya wannan aya ɗaya, ko sallar idi ce ko ta juma'a ce, ka je ko a Ka'aba kai wannan, kai Fatiha, in dai Fatiha ta zo ka ce qul huwallahu ahad irku'i, duk duniya ba malamin da zai challenge ɗin kai ce ba ta yi ba, babu shi. Wannan aya ɗaya tak da ka ja qul huwallahu ahad ta isa kai sallah. Kaga dai aya ɗaya ce ko? Amma Fatiha can sai aka ce in ka ba aya biyu ma baka da sallah. Wasu ka ce an manta kai ka sujada qabalan salami, in ji malam mai Fatawul Jawad, mai Askari da Akarabu, haka suka ce. Amma ka ga matsayin Fatiha, sai Annabi ce to ita za ku fara yi. Wannan Allah ba sai kawai sai ce faqara umma ta yasara min alquran. Sai Annabi ce to ga tsarin ta fa, Fatiha za ku yi sannan ku ɗora sura. Kaga Annabi ne ya ɗora ka a hanya, haka ne ko?
Idan an yi karatun Fatiha da sura, me za a yi? Ruku'i za a yi. Mai Ƙur'ani ce a gun ruku'i? Wala talbisul haqqa bil batili wa taktimul haqqa wa antum ta'lamun. Sai ce wa qimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in. Kaga dan Allah, to me kawo waccan aya da waccan aya? Sai shi sa na ce ma sallah tana jikin Annabi Muhammadu. Ko kaki ko kaso, sai ka kwaikwayi jikin Annabi sannan Allah zai karɓi sallarka. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Kaga a nan Allah sai ya ce kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, wa antum ta'lam, kuna sanar da wannan gaskiya ce, waccan ƙarya ce. Wa qimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah. Iyanan Allah ya ce ma to sallah tsaye da ita kamar yaya? Sai Annabi Muhammad ya ce to ga yanda ake tsaye da ita. Ya faɗi lokatai guda biyar, ya faɗi dokokinta da yanda za a yi ta. Waye gaya ma? Manzon Allah ne ya gaya ma. A ina? A hadisi, wani kuma hadisul qudusi, haka manzon Allah ya gaya maka. Warka umma arraki'in, ku faɗi ku yi ruku'i, ku lankwasa saboda kai Allah gwani ne. Ka san fa duk notuna ya sa a jikinmu, notuna, noti ne a jikinmu 365, adadin gaɓaka kenan. Allah ya sa ma noti ko ina, ya kukkulla maka, ya ɗaɗɗaura, ya ɗaɗɗaura, ya ɗaura a hannu. Haka notuna ne suke aiki. Eh, ga gaba nan, ga nan. To in bai sa ma noti ma za ka sunkuya? Ba ka isa ka sunkuya ba. Sai ce na yi ma nan wannan tsakanin ƙugun dan ka rankwafa min, ka rankwafa, ka yi ruku'i tare da mai masu ruku'i. Suwaye? Mala'ikun Allahu. Wannan kenan. Ana ɗagowa ko ba ɗagowa? To duk Ƙur'ani Allah bai ce ka ɗago daga ruku'i ba, ko ya faɗa? Sai Annabi Muhammadu sai ya ce to Allah ya ce ka yi ruku'in, ni kuma na ce ka ɗago in kai. Kai Annabi Muhammadu, in ba shi anya ibada za ta yi? To ai shi ike nuna yadda za a yi ta. Shi Ƙur'ani zai ce ma kaza kawai sai ya tsaya. In yi faɗa, to masanin Ƙur'anin wanda aka ji tun daga alif lamim zuwa minal jinnatu wan nas akan harshen Annabi Muhammad aka ji shi. In malami ne kai, baka zama malam ba sai da manzon Allah ka zama malam. Ko ka zama malam? To sai da Annabi ka zama malam. Dan zaka ce Allah ya ce, waye gaya ma Qur'ani? A bakin wa aka ji? Manzon Allah. Ko ka ki ko da zaka ce ai ni na ji Qur'ani a bakin wani, sai mu ce ka zama kafiri, ka zama mushriki, ka yi tarayya da Allah. Mu ba mu san wani ba. Qur'ani sai a ce mana Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu. Haka Qur'ani ya gaya mana. Kaga kenan ka zo ka ce ga wani annabi bayan manzon Allah, bayan Allah ya kama sunansa ƙarara a Qur'ani ya ce shine ma'aiki, ka samu matsala. To kaga Annabi sai ya ce to ku dago daga ruku'i. Kuma Allah da ya ce ai ruku'i bai ce ai tasbih ba, ko ya faɗa? Warka'u kawai ma sai Annabi to in kun rankwafa gaban Allah ku ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ku dan yi mai ku gaida Allah. Kaga wannan kenan. In an dago me za a yi? Sujada ko? Me Qur'ani ce? Wasu jidu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Haka Qur'ani ya gaya mana. Qur'ani ya ce ku yi sujada ga Ubangiji shi kadai in kun zamo shi kadai kuke bautawa. Kaga Allah bai ce ku dago daga sujjada ba, sai manzo Allah ce ku dago, kuma kun ajiye goshi ku ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ko ku ce subhana rabbi a'la wa bihamdihi, ko subhanaka allahumma. Suna da yawa wanda duk ka ɗauka kayi. In ma addu'a ce irin su rabbana atina fid dunya kayi, rabbana la tuzighi qulubana kayi, rabbana innana amanna faghfir lana dhunub kayi. Duk abin da Allah zai gafarta ma, goshin ka yana ƙasa, ka je fada Allah kayi. To kaga idan mun duba za mu ga cewa ashe duk wannan abin Annabi Muhammadu alaihi shi ke karantar da mu. A zamanin annabawan baya ana tahiyya, amma haka ake: subhanallah, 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 assalamu alaikum wa rahmatullah. Da a zamanin Annabi Muhammadu sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da mala'iku gaba ɗaya, ya ce wannan tahiyya za mu canja ta. Kiran Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10. Allah ce ku za ku nan kai kawo 'ya'yan Adam, wannan su je, wannan su tafi, wannan je, wannan su tafi. Ku zan sa gadin su, ku zan sa ku rubuta aikin su, ku zan sa ku tambaye su a kabari, ku zan sa ku yi kaza. Shi sa duk inda kake kana da raqibu. Da duk ɗan shekara 18 ina da raqibu a nan, nan ike zama nan, Atidu kuma a nan. Duk motsin ka sai sun rubuta. Allah bai ƙyale ka sasakai ba. Duk abin da ka san zaka faɗa To ka san wanda zaka faɗa, kana da mala'iku masu gadi, wannan Allah ya san abin da kake ce ku gade mun shi. In kai bacci ne kawai sai su koma ɗaya koma nan ɓarin ka, ɗaya koma nan, sai su yi ma haka. Ko in zaka shiga ban ɗaki sai su biyo bayan ka, sai su yi ma haka. Kana ban ɗakin ma ɗaya na can ɗaya na nan, suna kallon abin da zaka yi. In ka shiga da kafar dama su ce wannan bai san harkar ba ne, sai su rubuta ka jahilci abin. In ka rubuta da kafa hagu sai a ce a bashi lada guda uku in ka shiga da kafa hagu. Haka in bacci kake suna rubuta, in kai malami ne baccinka suna rubuta ma lada, duk baccinka lada suke rubuta maka. Idan ka farka ka ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma, ko kuma ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, sai su rubuta. In kuma ka farka, wani ba haka yake ba, wani ihu yake ayin zai farka, ba haka ake ba. Wani kaji ya kirma ihu, wai miƙa ce ba. To ba haka ake ba, komai na Allah a tsare yake. E, duk abin da kai Allah akwai ladan da iware zai baka. Kake tunanin haka nan Allah ya halicce ka kamar wata saura ya ƙyale ka, in ka yi tarkace ka watsa mata. A'a, Allah ya tace ka, ya tankaɗe ka, ya girmama ka, ya yi ka ɗan adam, ya yi maka quality a jikinka, ya ce ga yanda za ka yi ma ibada. To da Allah ya taya sai ya tara mala'iku gaba ɗaya, sai ya ce habibi rasulillahi zai zo i gaida ni, ni ma kuma in gaida shi. Gaisuwar da iman da wacce ne masa a sa ta a tahiya a gabana a cikin sallah. Aka cire waccan subhanallah subhanallah. Allah ce Jibrilu je ka duniya ka ɗauko annabi Muhammadu a kashi inda ba a zuwa. Aka ɗauki annabi aka kai shi inda ba a zuwa, shine hijabin fardaniya. Annabi ice Abubakar, wallahi da na je gun wajen ya shiru ya tsit, ice fazanantu anna man fi samawati wal arli kada matu illa ana. Wallahi ne zaton halittar duniya da halittar sama kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai. Kajin da manzo Allah ya ce kowa a mace yake, ni kaɗai ne nake da rai. Ice wajen da aka yi na Abubakar wallahi gun ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, kuma ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne. Kajin da aka yi annabi Muhammadu. Ka san mu in kai nan ina ka tafi? Sama ko? To in ka je sama ta bakwai wallahi ka daina ganin sama, sama a samawatin ɗibaka haka Ƙur'ani ce, kana tsallake saman bakwai ka shiga fada Allah da hijabai. Shi samu abin da muka sani kawai in kai nan ka tafi sama shikenan, ko aljanna ba sama take ba. Amma mu a tunanin mutum da nan ce sama, to kawai sama sama kawai shikenan. A to ba haka ba ne. Ƙur'ani ya mageji ya ce in ka je sama ta bakwai abin da ya haure sama ta bakwai to ba sama ba ne. Da za ka ce sama ta takwas sai a ce a ina aka faɗa? Ƙur'ani ga yanda ya faɗa iyakance, ya za ka tafi wani hurumi da ba naka ba? To nan aka yi annabi Muhammadu gunda ba duniya ba, ba lahira ba, sama ba, ƙasa ba. Kuma wajen da aka yi manzo Allah ya ce gun ya yi shiru ya kawaita, mala'iku suna tunanin Allah ya ce annabi zai zo i gaida ni, in annabi ya zo fada Allah wace gaisuwa zai yi? Wajen da ya kaga ba safiya bare ce barka da asuba, fada Allah ba yamma bare ce barka da yamma, babu dare bare ce barka da dare, ba yini bare ce barka da yini, ba a aiki a gun bare ce barka da aiki. Ita fadar Allah ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara, fadar la ilaha illallah. Wannan a duniya suke ai. Duk wannan lokacin mu a duniya Allah ya ba mu, ya kashe wani a cikin awa ɗaya, wani a bashi kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 10, 20, 30, 40 da makamantansu. A duniya kenan. To in ka je fadar Allah, fadar la ilaha illallahu, ba wannan abun gaba ɗaya. To mala'iku suna tunanin me annabi zai ce da Allah a gaisuwa in ya je. Mala'iku dakaru suna min wara'il hijab, a bayan hijabi. Aka kai annabi Muhammadu nan gun inda annaba ba sa zuwa, mala'iku ba su taɓa zuwa wajen ba, duk wanda ije gun narkewa zai. Amma ga annabi Muhammadu a wajen. Da ya je gun, manzo Allah ce gun ya shiru ya kawaita. Sai na kira a jihar gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulillahi. Sai wani koren hijabi ya dama, wani farin hijabi ya hagu. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu ce na hango inda Allah yake, wurin yana hayaki hayaki, gun ya tiriri tiriri, wani ruwa yabu yabu, gun ya dam dam, kuma a nan tsuran zatin tinkin Allahu yake. Ba wanda ya taba zuwa nan sai annabi Muhammadu. Ka san in nace zati shine tinkin tsuran Allah gashi. In ko nace la ilaha illallah ya hayyu ya qayyimu Allahu akbar, ko na ja huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa arrahman al har zuwa ƙarshen Sunayen Allah duk wakilai ne, amma na ce zatin Allah shine tinkin Allah, tsoron Allah gashi. To nan Annabi Muhammad ya je, ya ce na kalli gun da ike hayaki hayaki, sai na ji kira a jihar Allah an ce, ya Muhammadu ya Ahmadu udni minni ana rabbuka. Ya Muhammad ya Ahmad, kusanto guna, ni ne ubangijin da na ce a kaka inda ba a zuwa, shigo. Annabi Muhammadu ce na kalli wajen nan fa yana wata kala, na ɗau ƙafata ta dama sai na zira. Fa na dani rabbi thaniyan, ya mun kira na biyu, uduni minni, ɗan daɗa matso ne. Ya ce na ɗau ƙofa ɗaya ƙafar nasa, sai hijabi karab irfe, daga ni sai Allahu a wajen. Ga Allah ga Annabi Muhammadu. Fanada ni rabi thalithan, ya min kiran udunu minni, dan daɗa matso ni. Annabi ko matsar Allah, matso i matso, matso ya matso, matso ya matso, matso ya matso, sai da suka kai ka ƙaba kausaini au adana, kamar tsirkiya da baka daure. Malam suka yi rijici, a'a, ayan da suke da Allah da Annabi kamar uwa tana bai ɗanta nono. Shak baji ci a'a, ba haka suke ba, kamar ruwan daɗi da nazartsi ne a haɗe su a waje ɗaya, a ce waro mun ɗaya, za ka iya warowa? Ruwan daɗi da nazartsi duk warowa ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba ko? To haka shi ake kira fana'i. Allah ya ƙare Annabi, Annabi ya ƙare Allah, an zama a guda ɗaya. Ka san nan wajen, wannan wajen ba kowa ne ya san shi ba. Yasa kullum ma nake kiran yan Tijaniya, yan uwana waɗanda suke ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, yan Shehu Ibrahim, nake jan kunnensu sosai, nake jan kunnensu akan wasu abubuwa. Wannan tilar dole sai ka dawo karantarwar Shehu Tijjani, karantarwar Shehu Ibrahim, ka kawo hauma hauma, ka hau wani abubuwa na hargitsi, ka hau abubuwa na rashin fasaha, na rashin fahimta. Kaga anan Annabi zuwa ya fana'i da Allah, ya ƙare akan Allah, Allah ya ƙare akan, suka zama a guda ɗaya. Kuma Annabi Muhammadu bai narke ba, bai suma ba, bai gigi, ina nan Annabi Muhammadinsa, kuma Allah ya narke a jikinsa. Kaga kenan tilar dole mutum ya tsaya, ya tsaya inutsu. Nan a duniya zaka ce ai kai fana'i, ko ba yan fana'i, kai ma kai fana'i. To akwai fana'i da ake wanda Shehu Ibrahim ya faɗa, akwai na Shehu Ibrahim, akwai na shedanu. Na shedanun shi muke jin kunnensu. Akwai shedanu muna nan muna mu yan Shehu Ibrahim ne, cikakkun yan Shehu Ibrahim, amma fa mu wanda muke yi zalla na dan Allah, dan Annabi Muhammadu, dan Shehu Tijjani, dan Shehu Ibrahim, tafiya ta tsafta, ta tsarki, ba tafiya ta hauma hauma, ta shirme, ta shiririta, ta rikici ba. Mu muna yin abun mu bisa hujja. Wannan an ka tambaye mu za mu ce ɗauko Kashiful Ilbas, littafin Shehu Ibrahim, mu fitan ma da duk abin da kake tambaya na rikici, mu warware maka shi. Ba ma tafiya gwamammiyar tafiya wacce za a rinka ganin mu kafirai ko mushrikai ko waɗansu 'yan ta'adda ko wasu, a'a, a muna tafiya akan yanda Shehu Ibrahim ya ɗora mu akai, tafiya mai tsafta, mai tsarki, irin wacce ake bukata. Dan akwai wanda suka shigo cikin Tijjaniya fa an musu salbu, wallahi ba 'yan Tijjaniya ba ne, suna nan suna shiga cikinta, suna mana ƙaryace ƙaryace, suna mana shirka a cikinta, suna ɓata mana tafiya. Wannan ni ya kasu nake, duk girman mai wannan in na samu wallahi ba ne mata daɗi. Allah wallahi duk mai irin wannan in na same shi ba ne mata daɗi, mai irin wannan in na same shi ba kyau. To ai ba za mu yadda ka rinka cewa ana zagin Shehu Ibrahim ba. Ba kuna kallo a media sai a hau a ɗauki wani fitinanne ya sa hoton Shehu Ibrahim ga na Shehu Tijjani, ya rinka faɗan wasu maganganu hatta kai ana gaya Shehu Tijjani magana Shehu Ibrahim. Ko ba ka gani a media? Me ya janyo? Su suka janyo mana. Shehu Ibrahim bai wannan abun da suka faɗa ba, ƙarya suke masa. Mu mun ga Shehu Ibrahim a karatu, mun ga al'adarsa, mun ga ɗabi'arsa, mun ga komai nasa, san Allah da san Annabi Muhammadu. Da haka itarkata duniya ya sa a ci gaba da harkarsa. Amma za an samu sun shigo cikin ɗariƙar mu suna so su ɓata mana harka, kuma wallahi sai dai su ɓata kansu. Salbu ake musu. Shi sa ni na ɗau ɗamara duk masu irin wannan nace ƙarya suke yi, in kuma gaskiya ne su fito gani. Mi mubaraza da su, fito na fito, su tambaye in tambaye su, in suna da hujja su bani, in ina da hujja in ba su, mu gani da suwa zai kada wani.
Allah ƙara lafiya Shehu.
To mun san Shehu Ibrahim muke zallan so muke masa, mu ne tsarkakakken so irin san da ake bukata, ba mai irin san da za mu zo mu kaucewa hanya, mu shigo ta hanya ta matsala wacce duk gasu nan kuna kallo ana ta yi, wannan ba ta da amfani.
Shehu Ibrahim ya zauna ya kallaci duniya, ya kallaci addini, sai ya ga muradin Allah gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne. Ya riƙe Annabi Muhammadu ciki da waje, ya tace, ya ɗau tallansa, ya tallata duniya, ta karɓa, ta siya, ta biya shi. Ko ba haka ba ne? Ko ina ake yan duk duniya ba mai almajirin Shehu Ibrahim, ko akwai? Akwai a duniya? To amma sun janyo ana zagin sa, suna cewa shi Allah ne. Kaji fitinannu, munafukan banza, munafukan waje. Su fito mu ga mu, mu gaya musu ƙarya suke masa, ƙarya suke masa. Bai faɗa haka ba, a wani littafi ya faɗa? In ya faɗa haka duniya za ta bi shi? Ba za ta bi shi ba. To in ya fito ce shi Allah ne, za a bi shi? Ko za a bi shi? Wallahi kullum ina kiran ƴan uwana ƴan Tijjaniya, ƴan ɗariƙar Shehu Ibrahim Inyass. Mu ƴan faira ne, ni ɗin nan da ka gani, ni ma ɗan faira ne cikakke. Amma faira ta Shehu Ibrahim tatacciya mafi tsarki ita muke yi, ba irin wanda suka shigo cikinmu suke so su dama mana ba, kuma wallahi kansu za su dama, kansu za su dama. Shehu Ibrahim ya riga ya yi gaba, ba wani abu da za ka faɗa ka rage mu daraja, ko akwai? Ba kai saka je bakin titi ka kirgan mota 100 ta shige ba watan Shehu Ibrahim ba, wallahi ƙarya ne. Wani ma ba ɗariƙa yake ba, shehun yake so kawai. Na je Birnin Kudu, wata ƙaramar hukuma, wata jiha ce nan? Jigawa ce ko? To na je Birnin Kudu, na je wani ƙauye, wani gari a Tukuɗa, billahi lazi duk Fulani ne. In ka je ka gansu ma sai kai mamaki, ungurmin daji, amma duk sai na gansu da hoton Shehu Ibrahim Inyass. Na ce kai, wannan waye ba ku shi? Suka ce wannan ai ko ina duk duniya da shi. Ha gani abun ma ne ya bani mamaki ma. Ka san da mamaki wanda kake ganin sa a daji yake kawai, kuma ka zo ka tar da shi da hoton Shehu Ibrahim, ai kaga zaka ce waye kama shi? To kaga kenan Shehu ya riga ya tafiya. Shi sa a hasiduhu mut inna aishaka ankadu wa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Mai hasada ka mutu, in ka rayu zaka yi bakin ciki, bakin ciki. Kullun Shehu Ibrahim off yake, off, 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 off yake, sama yake yi, baya yin ƙasa, ko ƙasa yake yi? To kullun a wannan wayar da ka gani, rana ɗaya ɗaya ce ba na karɓar 'yan Tijjaniya, in ba su Tijjaniya a nan a waya, ta waya. Saboda me? Saboda tafiyar tafiya ce, kuma tatacciya ce, mafi tsarki ce. To Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana wannan fada mai girma, fada mai tsarki, maɗaukakiya, wacce ba irinta. Wace fada ce? Ita ce fadar la ilaha illallahu. Kun ji dai na gaya mu ga abin da ya faru. Annabi ya je fana'i da Allah, amma me yake cewa? Ya rabbi ana abuduka anta rabbi. Haka ya faɗa, tare da ya narke sun zama guda ɗaya. Ya Ubangiji, ni bawanka ne, kai Ubangiji na ne, kai murabbi na ne. Ana abduka anta rabbi, ni bawanka ne, kai murabbi na ne. Dama annabi ba ya ce ba, addaba ni rabbi fa'a sanata adibi. Ni Allah ne mun tarbiyya kuma ya kyauta mun tarbiyya ta. Wannan Allah ya mun tarbiyya, me kake nema a gunsa? Akwai kuskure? Babu. Allahu shi ya mun tarbiyya gaba ɗaya. Wannan ko aka ce Allah ne ya ma tarbiyya, to an gama tarbiyya, an gama. To wannan ta sa ƙarshe Allah subhanahu wata'ala da ya so su gana shi da wa, shi da Annabi Muhammad, sai aka wara ga Allahu ga Annabi Muhammad a fada Allahu. Kaji yadda karatun yake. Sai manzon Allah, Allah da ya tashi ya ɗauke zuciyar Annabi, ya cire hankalin Annabi, saboda yana so ya gaya Annabi wata magana sinadari, saboda shi Allah bai da hankali, kuma Allah bai da zuciya. Ka ji dalil? To ai hankali makaluki ne. Ko da yake dan yi bayani, ko ka a ce na ce Allah bai da hankali. Ka san ba kowa ne yake da ilimin tauhidi ba. Eh, to ai ka san ilimin tauhidi ba kowa ne zurfi a cikin sa ba. Idan na ce hankali, duk na ai muna da hankali ko? To wa'annan hankulan namu sunansa makaluki na abin halitta. Duk abin da Allah ya kirkira, Allah baya wannan siffa a tare da shi. Mu ba bayansa ba ne, ya zai ɗau siffarsa kuma ya kakaba a kansa? To Allah bai da wannan. Allah bai da zuciya irin tamu wacce za ta raya mana kaza kaza. Allah bai da wannan zuciya, bai wasa ce yi kirkire ta, idasa mana, isa mana kuma wani haraji a cikinta da dokoki iri iri. An bayyance ni ai? An gane hankalin da nake nufi ko? To yau wadan ka a ce ya ce Allah bai da hankali. Ka san mutanen da bai san tauhidi ba, Allah wanda bai san tauhidi ba haka zai je yana faɗa. Ai wani mutum ya zo ya ce kaza, to kwara in bayani. Hankali ba ma faɗo ta kisa. Annabi Ibrahim Halilur Rahman makocinsa ne. Annabi Ibrahim ya fito yana cewa kai ka ba Allah, Allah ina kashewa ina rayawa, zai tashi alkiyama, akwai hisabi, akwai siradi, akwai aljanna, akwai wuta. Sai ce, a kai annabi ne? Annabi Ibrahim ce, duk zaman mu da kai ba ga ni an ce wallahi ni ban san kai annabi ba ne. Me za a kai da ni annabi ne? Ce to kawai abu ɗaya ne, ka haukatar da ni. Sai Annabi Ibrahim ce, a'a, hauka kuma? Ce eh, kawai in ji ni mahaukaci, na yadda kai annabi ne. Sai ce a'a, nemo wani abu mai kyau. Sai ce kawai in ji ni mahaukaci ne. Ka ji wani kidahumin mutum. To kawai a haukatar da kai, shi da an haukatar da shi to ya da annabta. Sai Annabi Ibrahim ce to ha kace so? Ya ce eh. Sai ya ce juyo min da jinjumata ɗinka ƙeyarka. Sai Annabi Ibrahim haka, Annabi Ibrahim sai ya tsinku ya ɗau tsinke, sai ya tunkuɗa wani gashi a nan ƙeyarsa, jinjumata ɗinsa. Yana tunkuɗa tsinken sai mutum ya koma sungul kawai, sai ya gaba ba magana, ya zama mahaukaci. Yana zuwa tsakar gidan sai ya cire rigarsa, ya cire wando, ga sirkansa, sai ihu, baba ya haukace, eh baba ya haukace. Ana ta rirriƙe shi yana cewa ku sake ni, mu wasa zami. A'a, sai ga babban ɗansa ya fito, akwai wani boka a baya zai je ya gaya masa. Annabi Ibrahim ya zo ƙofar ya ce yaka ya aka yi? Ce wallahi babanmu ne yanzu yanzu ya dafa lafiyar salo, yanzu ya haukace. Sai ce kamo, ya ce ba zai kamo, ce ku riko shi da kyau. Haukan ai ba na tuburan ba ne, ice na tuburan ne tsirara. Ya ce to fito min da shi nan. Aka kamo wannan uba nasu da ƙyar aka fito da shi. Annabi Ibrahim ce ku jiyo min da ƙesa. Aka jiyo da ƙesa. Annabi Ibrahim ya ɗauki tsinke ya tunkuɗa gashin asalin inda yake, yana komawa mai hankali. Sai aka yi ce ku bani mayafi na kare. Eh, hankalinsa ya da jikinsa. Eh, da ai mahaukaci, da mahaukaci ne ai. To kaji wayan da hankali yake. Idan ga mahaukaci ya tsirara, hankalin memorinsa ya sauka. Shi ba ruwansa da wannan abu. Ya ci abinci a ƙasa, ya ɗauka a kwata ya ci, ya hau kan shara tsakar dare ta yamma, baya damuwa, memorinsa ya sauka. Kai ba za ka yi wannan abun ba, daga nan zuwa can abinci ya ka rufe, ko ba haka ba ne? Amma sai ka ga shi ba ruwan, ina ruwa, a cikin kwata zai tsamu abu ya matse ci, kuma wallahi ba abin da ya same shi. Duk annobar da za a yi shi sai ya shiga masai ma ya ɗau abin masai ya ci kuma ya zauna lafiya. Kai mai hankalin ka ci kai kallo, ka ga yadda za ka zama. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala ya cire annabi hankali, ya cire ma zuciya da isa man magana ɗin, sai ya mai masa. Yana maiwa da annabi, sai annabi ce ya rabbi.